Mafiya yawan lokaci za ka ga mutane in suna son za su yi abu, ko idan ka tashi za ka yi abu, ka tashi gadan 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 za ka yi, sai can kawai sai wani tunani sai ya zo maka: a'a, to idan ne kaza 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 zai faru mana, ko kuma idan ne kaza kaza ba zai faru ba kuwa, ko kuma idan ne kaza anya ba za a samu matsala ba. Wannan abun sai ka ga gabaki ɗaya ya lalata maka wato morale ɗinka, sai ga ƙarshe baka iya yi ba. So abin da ake so a rayuwarka shine move with speed. Idan ka moving with speed, in ka making mistake, duk wani mistake da ka making, sai kuma ka zo ka correcting ɗin shi. Nobody is perfect. Human being, we are 99%, we are not 100%. So the fact that we are not perfect, duk abin da za ka yi shi, ka yi shi gadan gadan kawai. In ka zo ka yi shi gadan gadan, sai kuma ka zo ka samu inda ka samu matsala, sai ka gyara. Amma da zaran za ka yi, ka yi himmatu za ka yi wani abu, sai zuciyarka ta fara ce maka, to kaza fa, to kaza fa, to kaza fa. Musamman ma ba masu matsala irin wanda in suka tashi za su yi abu, sai su dinga zuciyarsu ta fara ce musu, to yanzu yaya su wane za su dinga tunani, ko kuma ya su wane za su ce, ko kuma a misali za ka yi abu, wai sai ka dinga tunanin cewa wai a'a, wane fa ya fi ni iyawa, anya in ya gani ma ba zai min dariya ba, ko kuma anya in ya gani ana yin kaza zai ce anya ban kware ba. Ba ruwanka da shi, rayuwarsa daban, rayuwarka daban. Ka je kai abunka head on ba tare da wata matsala ba. A haka kai ma za ka kware. Babu wanda aka haife shi da iyawa. Kai ma in kana yi za ka kware a naka. Wanda is one of the mistakes da mutane suke making wanda yana hana su ci gaba a rayuwarsu.